Wannan magana ko duka shi?
A duka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ina ka tsaya.
والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من ذلك. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A dukan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya kawo rayuwarmu wannan rana mai albarka, a ranar Talata, wanda ya daidai da 5 ga watan Shawwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda hakan ya yi daidai da 24 ga watan 3, miladiya 2026. Mun haɗu a cikin wannan masallaci mai albarka na Markazin Samar Islami da ke nan garin Potiskum, jihar Yobe, a filin jirgi, ƙarƙashin munasaba ta ziyara da 'yan uwa suka kawo wa babban malaminmu, shugabanmu na wannan cibiya mai albarka, kuma shugabanmu a tafiyar mu ta Muslim Umma Association for Da'awa and Humanitarian Services, wato a Sheikh Abdullah Mahmud Adam, wanda 'yan uwa suka kawo wannan ziyara ta barka da sallah. Muna musu barka da zuwa. Gabanin komai, za mu buɗe wannan zama da karatun Alkur'ani mai girma, da za mu gayyaci ɗan uwa Alhafiz Malam Abdulrahim Muhammad Sharif ya zo ya karanta mana abin da ya sawwaƙa daga cikin Alkur'ani. Karanta Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Muna musu barka da zuwa da fatan sun zo lafiya.
Miƙa musu abun magana a matsayinsu na bakinmu da suka zo, saboda su ne suka zo kuma za mu ji ababen da ke tafe da su. Wannan shi ne kai tsaye. To ban san a zan fara miƙa abun magana ba insha Allah. Na'am, to shi kenan insha Allah mun miƙa Malam Yakub. Masha Allah, mun zauna a Legal Misau da shi 2013 14. Kamar Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana mai albarka, rana ta 5 ga watan Shawwal, wanda muka zo za mu ziyarci malaminmu kuma babban malaminmu wanda kusan za mu ce shi ba baƙo ba ne, kusan kowa ya san shi. To shi kamar shi wannan makasudin shi wannan zuwa ziyara dama muna da duk shekara ne an yi sallar azumi ana zuwa a ziyarci malamai da kuma faɗakarwa da za su yi wa musamman su matasa, tunda su matasa a cikin addinin zan ce su ne ƙashin bayan wannan addini, da tunatar da su da abubuwan da ya hau kansu da kuma gujewa wasu abubuwa wanda zai kawo fitina a cikin al'umma haka. To dama wannan za mu ce wannan assasa kamar mu ce jagoran mu sai Ibrahim Yakubu Adegoke shi ya assasa mana wannan duk shekara a ƙaramin sallah. Duk za mu ce a matasa suna wannan ziyara lokaci bayan lokaci, kuma ba wai iya nan garin kaɗai ba ne, kowane gari idan mutum yana duba a social media zai gani an kai wa ko wani malami ko wani basarake ko wani dai wani ɗan boko ko kuma wanda ya sami a tsofin 'yan siyasa haka. To ana kai wannan ziyara domin ƙara danƙon zumunci da alaƙa da sauran 'yan uwa musulmai har ma waɗanda ba musulmai ba, sabida ya zamana manufar mu guda ɗaya ne, sabida ko ba komai ko wanda shi ba musulmai ne amma shi ɗan uwanmu ne a halitta. To akwai wannan, to shi saka wannan ya sa muke kawo wannan ziyara don a faɗakar da mu, a tunatar da mu musamman abin da ya hau kanmu, musamman mu matasa. To su saboda su matasa suna da abubuwa da yawa wanda za su ba wata gudunmawa abin da ya shafi shi wannan addini namu na musulunci da kuma yanayin da muke ciki. Ya saka muka ce za mu kawo wannan ziyarar a shi malam, shi a Malam Abdallah, a Sheikh Malam Abdallah Mahmud Adam. To kusan zan ce ni dai ba malam ba baƙo ba ne a wajen na, zan ce shi malam malami na ne tun ɗakin Abdul Aziz JS1 zuwa JS2 har Lokacin da muka gama makaranta haka, to na san ko wataƙila malam zai manta, amma ni ban manta shi ba, saboda abubuwan da malam ya koyar mana har yanzu na alfahari da wannan. Wannan ne ya sa na ce lallai ya kamata mu kawo malam wannan ziyara. Wannan dai kamar shi ne makasudin zuwa wannan ziyara, a tunatar da mu abubuwan da ya hau kanmu da kuma ƙulla dangantaka ko kuma zumunci tsakaninmu da sauran musulmi baki ɗaya. Wannan dai shi ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana Yaƙub, mun yi saurari jawabi, kuma kamar yadda kowa ya ji, kamar na fahimta a cikin jawabansa, wannan ziyara ce waɗanda ƙarƙashin ƙungiya ko tafiya ta matasa aka kawo ta. To kuma an nemi shi malam a matsayinsa wanda aka masa wannan ziyara da ya yi nasiha ga mu matasa baki ɗaya, abin da zai amfanar da mu dangane da addinin mu da kuma rayuwar mu. Insha Allah kai tsaye zan miƙa abun magana ga shi malam don mu ji kalma ɗaya zuwa biyu da zai faɗa mana insha Allah. Karamakallah, tafaddal.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, zuwa ga misali wanda ya haɗa mu a wannan safiya ta Talata, 5 ga watan Shawwal, 1447 bayan hijira, a ƙarƙashin wannan ziyara ta sallah wanda 'yan uwa suka kawo mana, a almajiran Sheikh Imam Ibrahim El-Zakzaky, a wannan lokaci mai albarka inda muka haɗu a wannan cibiya ta Samar Islamic Center da ke nan filin jirgi a cikin garin Potiskum. Kuma wannan ziyara ce wacce dama tana maimaituwa duk shekara. Da farko ina maraba da waɗannan baƙi namu masu daraja, mazansu da matansu. Allah ya saka da alheri, kuma wannan ziyara Allah ya sanya ta a mizanin kyawawan ayyukan mu baki ɗaya. Kuma kamar yadda aka ji daga bakin Malam Yaƙub, a manufar wannan ziyara shine sada zumunci da kuma mutunta juna da kuma daraja juna a matsayinmu na 'yan adam a matakin farko, sannan kuma a matsayinmu na musulmi a mataki na biyu, a matsayinmu waɗanda ya haɗa mu rayuwa a waje guda a mataki na uku. Kowanne daga cikin waɗannan dalilan a dalili ne da yake wajabta a mutunta juna da kuma karrama juna da kuma samar da yanayi na kyautata wa juna zato da kuma fahimtar juna. To alhamdulillahi, wannan ziyara kamar yadda ya gabata mun karɓe ta kuma mun yi farin ciki.
To wanda amma wanda ya rage na A takarda ne so.
kuma mun ji daɗi. Kuma muna fatar a ko'ina ya zamo a irin wannan ya ci gaba da samuwa kuma ya ci gaba da wakana. A alal hakika muna buƙatar a irin wannan munasaba, ko da ma ba a nema ba, muna buƙatar mu yi wa junanmu nasiha a irin wannan haɗuwa.
Kamar yadda kuka sani, ita alaƙa a musulunci buɗaɗɗiyar aba ce.
Shine
Musulmi ba a sa wani haddi ba a babin alaƙa.
To, sun zo ma already Na san biyan da minti
Ba a yi wa musulmi linzami ba a babin alaƙa, wato ba a ce ya yi alaƙa da wani, kar ya yi alaƙa da wani ba.
Bari, akwai wani Access Bank ina da
Musulmi an ba shi cikakkiyar hurriya.
Sa shi saboda kar mu sa.
Ka'idar da Allah ya kafa shine la yanhaakumullah 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Wannan ita ce ka'ida a musulunci. Kadai wanda ba a yadda ka yi alaka da shi ba a musulunci shine wanda ya zara makami yake nufin ya ga bayanka. Wannan shi ne. To wannan kuma dama a hankalce, ai ko an ce ka yi alaka da shi, kai ma ka san alakar ba za ta yi ba. Amma in ba wannan ba, a musulunci ba wani wanda aka yi maka hijabi ta yin alaka ko kuma mu'amala da shi. Kuma idan kuka kalli sunar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, alaƙoƙinsa musamman a ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa sallallahu alaihi wa sallama, wato daga shekara kamar ta 8 zuwa shekara ta 9, musamman shekara ta 9 da shekara ta 10 wanda a cikinta ya koma ga Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda za mu ga wannan ita ake kira amul wufud, yadda ya riƙa yin baƙi daga sassa daban-daban, mabambanta addinai, yadda suka riƙa kwararowa suna zuwa Madina, suna haɗuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma ma rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama a Madina kanta. Wannan zai nuna maka cewa al'amura ne aka canja su, al'amura ne aka canja su saboda canjawar siyasar duniya, har ya zanto mu'amalar nan an canja ta, wato a ga wane yana alaƙa da wane, wanda yake ɓangaren sunna yana alaƙa da wanda yake shi'a, har sai ya zama wani bakon abu, sai ya zama wani sabon abu, saboda yadda Yahudawa suka yi kane cikin al'amuran wannan al'ummar, su suke nuna ga yadda za a yi. Wannan yana cikin illolin da aka yi mana. Saboda haka wannan kaka gida da Yahudawa suka yi, wannan shi yasa. Amma in ba haka ba, a tsawon zamuna gaba ɗaya, tun daga lokacin sahabbai har zuwa yau, ba wani ƙarni da aka yi, ba wani gari da aka yi, ba wata al'umma da aka yi wanda a cikinta ba ɓangaren shi'a ba ɓangaren sunna, har zuwa yau. Kuma sun rayu ƙarƙashin dauloli guda, sun yi jihadi ƙarƙashin dauloli guda, tare da wannan bambance-bambancen da yake tsakani. To amma daga baya al'amura suka canza, har ya zanto wanda yake jingina kansa da sunna, musamman ɓangaren mu na salafiya, a ce a gan shi da wani wanda ya fito daga ɓangaren shi'a, to shi da kansa ma tsoro yake ji, yana ganin zai zama abun tuhuma, zai zama abun zargi. A baya bayan nan ina tunawa a Bauchi, akwai ɗaya daga cikin fitattun malamai na shi'a a Bauchi ya kai ziyara wa Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda bayan wannan ziyarar mun ga irin abubuwan da suka yi ta faruwa. Kawai mujarradin a kawo ma ziyarar a irin wannan yanayin, to sai ka zama abin tuhuma. Wani zindiki yana can ko wani shaidani yana can, ziyara ce kawai ta sada zumunci, ta mutunta juna, ta yan uwantaka, amma wani wannan ziyarar ma sai ce sai ka zama abin tuhuma. Wanda ina tuna a lokacin shi ma Malam Idris din, ko kowa ya san Dr. Idris Abdulaziz da zafi, amma sai da ya zama ƙoƙarin yake ya kare kansa saboda ya zama abin tuhuma. To wannan yana nuna irin da Yahudawa suka yi kaka gida, hatta yadda za mu yi tunani, yadda za mu yi mu'amala, suna wasu nuna mana. Sannan kuma kowa ya san abin da ya faru da babanmu Fadilatu Sheikh Imam Dr. Ahmad Abubakar Muhammad Gumi hafizahullah, a bayan da yadda da aka yi masa na taron haɗin kai wanda ake yi, wanda dama ana yi a ƙasashe daban-daban. Saudiya tana yi, Iran tana yi. Ya amsa ta Iran, wanda ku duba girman Yake kai da kuma dokokin wasu wanda duk wani mutumin da yake dangantaka da Izala ko Salafiya a ƙasar nan, da bazan wannan gidan yake taka rawa. Hatta mu nan a nan da bazan gidan yake taka rawa. To amma sai da ya zama abun tuhuma, me yasa? Kawai saboda ya amsa gayyatar Iran ya je ya dawo. To kuma wannan yana nuna irin yadda Yahudawa suke so mu kasance, mu zama wata al'umma ce mai faɗa, mai rigima da juna. In an gan mu a filin daga muna faɗa da juna, to wannan abu a faɓa mana. Amma in an gan mu muna mutunta juna duk da bambancin aƙidunmu, muna daraja juna, to mun zama abun tuhuma. Kowane ɓangare yana da kula ɗan wuce iyaka. Ɗan wuce iyaka na ɓangaren ku za su tuhume mu, ɗan wuce iyaka na ɓangaren ku za su tuhume mu. Amma kuma wannan abu shine abin da Allah yake so. Ko mun so ko mun ƙi, abin da Allah ya faɗi ɗin nan a Qur'ani wallahi ba zai tashi ba. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Wannan al'umma duk da bambance bambancen ta al'umma ce guda ɗaya. Sai dai mutum ya yaudari kansa. To wannan duka na yi daidai mana dan na nuna mana irin halin da muka samu kanmu a ciki. Maƙiya Allah da maƙiyanmu masu son mu zama ba su na bayyana shahid, waɗanda suke son bala'in da ya ƙare a tsakaninmu, mu zo waye gari yanzu a nan ɗin a cikinmu akwai fahimtar juna, akwai waɗanda ɗan uwan juna ne, ɗan uwa na jini. A nan ɗin nan fa a cikinmu akwai waɗanda suke maƙwabta ne, maƙwabtakar da an kai matsayin da an zama family and friends, an zama ƴan uwa. Ɗan uwantaka tana kaiwa wani mataki da an narke an zama ɗan uwa, auratayya ta shiga. Kamar yanzu Malam Ahmad Malde, kaga dukkan mu abu ɗaya, mun riga mun zama abu ɗaya, mun zama ƴan uwan juna. To amma saboda kana fahimtar wani abu, ina fahimtar wani abu, kana da wata aƙida, ina da wata aƙida da ta sha bamban da wannan, sai mu ɗauki junanmu a matsayin abokan yaƙi da juna. Kuma wani mu ɗauka wannan ɗin addini muke, ko Allah ne ya koya mana mu haka, ko kuma mun yi haka burge Allah za mu. Wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Iskanci ne kawai da shedanci da kuma wani abu da aka zo aka cusa mana cikin addini. Ku kalli sira kamar yadda na faɗi ɗazu. Sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ya kamata ta zama alƙali. Annabi da ya zo Madina ya samu fa a yayu a Madina akwai Yahudawa. Yahudawa wannan ma har ƙabilu manya guda huɗu da Quraiza da Banu Qainuqa a Banu Nadir. Sai ka koma Sahifatul Madina. Sahifatul Madina nan tana daga cikin abu mafi daɗewa da aka rubuta a tarihin musulunci, mafi daɗewar abin da aka rubuta. Annabi da ya zo Madina, kafin komai wannan sahifa aka rubuta, ko ka ce mata Sahifatul Madina, ko ka ce mata Wasiqatul Madina. Kuma har yanzu, yanzu nan da kake zaune, in kai zo ne za a sako maka ita. Duk littattafan sira na duniya gaba ɗaya sun rawaito ta, ba wani littafin tarihi da bai rawaito ta ba, saboda tana da mafi daɗewar abin da aka rubuta, kuma har yau tana nan a rubuce. Manzo Allah sallallahu alaihi ya rubuta Sahifatul Madina wanda tana da items guda 52 a cikinta. Idan mutum ya kalli wannan, ka duba fa, ya rubuta wannan tsakaninsa da Yahudawa, ya ce musulmi da muhajiru da ansar da sauran mutanen garuruwa da suka zo suka biyo manzon Allah zuwa Madina, waɗannan dukkaninsu al'umma ce guda ɗaya, a matsayin abu ɗaya suke. Su ma Yahudawa, mu musulmi muna kallon su a matsayin, duk da bambance-bambancen su na kabila, a matsayin abu ɗaya ne. Inda nake so na kai a cikin sahifar, akwai item da yake cewa lil muslimina dinuhum wa lil yahudi dinuhum wal madinatu lana jami'an. Musulmi shi addininsu, abinda suka fahimce shi, abinda Allah ya saukar na wahayi shine musulunci, su kayan su. Yahudawa abinda yake cikin littafin su wanda suka yarda shine addinin su, su kayan su. Amma Madina ta haɗa mu mu duka. Madina ta mu ce mu musulmi da su Yahudawan gaba ɗaya.
Don haka a ƙarƙashin wannan Sahifatul Madina, duk abin da ya tunkari Yahudu, mu musulmi sai inda ƙarfin da ya ƙare. Duk abin da ya tunkari su Yahudu sai inda ƙarfin su ya ƙare. Ma'ana za mu haɗu mu yi taimakekeniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance akan wannan har zuwa lokacin da Yahudawa suka warware alƙawarin, kuma bai musu hukunci na bai ɗaya ba. In aka samu an warware alƙawari sai a ga kowa a Yahudawan suka warware, Banu Qurayza sai a musu hukunci, sauran wanda su shiga su. Da haka da haka duk sai da kowannen su ya warware alkawari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana musu hukunci da ɗaya har aka kore su daga Madina gaba ɗaya. To don Allah, wani darasi ya kamata mu mu ɗauka a nan? Wannan fa wurin zama ne ya haɗa, amma suka yi wannan taimakekeniyar. To kaddara addinin mu ba ɗaya ba, wajen zama ne kawai ya haɗa mu. Ashe yana da kyau a ce mu mutunta juna, yana da kyau a ce muna daraja juna, kuma yana da kyau a ce akwai fahimtar juna a tsakaninmu. In ba haka ba, wanda yake son ya ga ƙarshen mu mu duka, ya ga ba ma wannan wajen mu duka, to zai iya zuwa ya kunna mana fitinar da wutar fitinar da ba za mu iya kashewa ba. Saboda haka yanzu mu ɗin nan da bambance-bambancen nan namu duka, kamar yadda kullum nake faɗi, wanda ba mu ba fa shi fa bai san da wani bambanci ba. Mu ne fa muka san akwai wannan bambanci. Kuma haka muke gaya wa Kiristocin Arewa ma, Turawa da suke zuga ku suke hure muku kunne, mu ne fa muka san tsakaninmu da ku akwai bambanci. Ko nan kudanci fa kuka je, ba a san wannan bambancin ba, ganin ku ake kawai kuma duk daga cikin ku. Da haka duk abin da ya ce mu goro, to fa ba zai bar a yau. Da haka duk bala'in da ya cinye ku, to wallahi tallahi kuma ba za ku sha ba, sai ya ci ne. To ina ga mu da dukkan mu mun haɗu akan la ilaha illallah, mun haɗu akan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So da haka duk bala'in da ya cinye wannan sai ya ci wannan. Ashe kenan ko ba mu yi mu'amala a babin addini ba, to ya kamata a ce muna mu'amala a babin zamantakewa. Zamantakewa ta haɗa mu. Saboda haka wannan zamantakewar ta wajabta mu zauna lafiya da juna, ta wajabta mu daraja juna, ta lazumta mana mu mutunta juna. Kamar yadda nace, in mutum ya kalli tarihin wannan al'umma zai ga abubuwa ne manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, irin rayuwar da yayi da irin zamantakewar da yayi, da muna koyi da wannan, da matsaloli da yawa ba mu shige su ba. Alhamdulillah, a gaskiya tun daɗewa Sheikh Mustapha Lawal Nasiru, Allah ya saka masa da alheri, kusan yana cikin wanda shi ya buɗe ƙofar nan, shi muka sani da irin wannan ziyarar. Ina tuna shagona na Lagos, lokaci bayan lokaci sai dai ka gan shi yana faki da mota. Wani lokacin zai zo ba su wuce masu biyu ba, zai kawo man ziyara, za mu zauna, za a yi hira ta zumunci, a hira ta uwantaka. Kuma yana kai wannan ziyara a mutane da dama. Akwai Malam Mai Ahmad Khalid, Allah ya ji kansa, shugaban majalisar malamai na Izala, Izalawa, yakan gaya min lokaci lokaci in mun haɗu da shi gabanin ya rasu, yakan ce min, "Ai Malam Mustapha yana kawo min ziyara a sallah, ina jin daɗin wannan ziyara da yake kawo, yana yawan wannan da wanda yake hira da shi." To wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, duk da mu dai ta ɓangaren mu gaskiya babu wani yunkuri da muke yi, amma ku da kuke yi kun ɗauke ladar, kuma ko shakka babu muna jin daɗi, kuma kuna burge, kuma haka ya kamata al'amarin ya kasance. Dole sai mun yaƙi shaiɗan, kuma dole sai mun yaƙi shaiɗanu, domin kamar yadda na ce a da babu irin wannan fahimtar juna, kallo kallo ake da juna, gani kuke yi wa la'alla ta ɓangaren ku kamar akwai wani abu da muke nufin ku da shi mara kyau. Mu ma kuma ta gefen mu haka muna ganin akwai wani abu da kuke nufin mu da shi mara kyau, kuma a matsayin mu na kamar yadda nace, wasu mu ma dangin juna ne, wasu mu ɗan uwan juna ne, wanda wannan shaiɗan ne da kuma shaiɗanu Da kuma maƙiyan maƙiya Allah, maƙiya wannan addinin, wanda san suke yi mun ta rusa kanmu da kanmu, su kuma suna gefe suna shan kofi suna yi mana dariya. Bala'i kuma ya kare a tsakaninmu, kamar da muka gani a matakin duniyar musulunci, abin da ke faruwa kenan. To irin wannan fitinar ita ake so a yi ta kunnawa ko ina, ya zama tsakanin wannan da wannan ba jituwa, tsakanin wannan da wannan ba jituwa, wanda wannan kuma ba masifar da ta wuce shi. Mu sani cewa ɗan Shi'a da ya samu dama yake shi'ancinsa, zai je makarantarsa, zai yi sauran activities ɗinsa, yana yi ne ƙarƙashin alfarmar ne zaman lafiya. Ɗan Izala ko ɗan Salafiya da ya samu dama zai buɗe masallacinsa, muka samu dama yanzu muke wannan ziyara, muna yi ne ƙarƙashin alfarmar ne zaman lafiya. Idan muka rushe wannan zaman lafiyar da nuna na zato junanmu da baƙaƙen kalamai a junanmu da cin mutuncin junanmu, kowa ya zama ƙoƙari yake yi wato ya samu wata dama akan ɗan uwansa ya rusa shi, to gaba ɗayan mu addinin namu kuma rusa shi, ba abin da za mu yi. Domin ko yaya zan yi, ko zan mutunta shi don husuma da bala'i, ban isa in hana wanda yake shi a yi shi'ancinsa ba. Shi ma ko zai mutu ya tashi saboda husuma da bala'i, ba zai hana ni na yi nawa ba. To ashe kenan tun da wannan abu ne da kai imani da shi, kuma ji kake yi ranka fansa ne gare shi, ni ma abu ne da ni imani da shi, ji nake rai na fansa.
To me ya kamata mu sai mu mutunta juna. Wannan mutunta juna da daraja juna
Ba mu dama ma muna fahimtar juna, na maka nasiha, ka mun nasiha, shi ne ba da wannan dama. Kuma wannan shi zai ba mu dama mu samu ci gaba. Wannan shi zai ba mu dama kowa ya samu damar yin abin da ya yi imani da shi. Amma zaman yi wa juna dakon sharri da yi wa juna kallon hadarin kaji da jiran iris mu auka wa juna, ba inda zai kai mu wato illa lalacewa da kuma sukurkushewa da kuma taɓarɓarewar al'amura. Saboda haka ko shakka babu irin wannan yanayi muna maraba da shi, kuma wannan shine abin da muke kira zuwa gare shi, kuma wannan shine abin da za mu ci gaba da kira zuwa gare shi. Kuma la nakhafu fi zalika lawmata la'im, ba ma tsoron zargin mai zargi akan wannan, bal ma abin da muke cewa mai zargi ya ma daɗe bai zargi ba. Mun san sai dai mutum ya yi batanci, ya yi iskanci daga kowane ɓangare ya fito, amma ƙarya yake a doron hujja da dalili ya iya tunkarar. Saboda haka babu mu'amala, kamar yadda muka ce a buɗe yake. Kun ga manzon Allah har da Yahudawa, hadisai da suke cikin Bukhari wanda annaba Yahudawa saboda zama aka ce wani bai da lafiya ba Yahude ne, annabi yakan zuwa ya gaishe su. To amma mu da wannan yake cikin addinin mu kuma sai ka rasa to yaya aka yi muka zo muka wayi gari ya zanto a ga mun ziyarci junan mu ma ya zama abun tsoro, ya zama abun zargi, a ga wane ya kai ziyara ma wane ya zama abun zargi. Ina tabbatar muku irin wannan gabar da ƙiyayya ba addini ba ce, kuma ba ta taɓa zama addini wata rana ba, kuma ba za ta taɓa zama addini wata rana ba. Fahimtar addini a matsayin tarzoma, fahimtar addini a matsayin rigima, fahimtar addini a matsayin wato jafa'i da bala'i, wannan shine abin da ake cewa taɗarruf. Kuma yau wannan ita ce cutar da take damunmu, ita ta haifar da ayyuka na ta'addanci. Musulmi ya auka wa ɗan uwansa musulmi da makami ya masa ta'addanci. Wannan bai taɓa zama addini ba, kuma ba zai taɓa zama addini ba. Sunansa ƙetare iyaka, sunansa ta'addanci, sunansa ijirami. Saboda haka wannan muna inkarinsa kuma muna faɗa da shi zahiran wa baɗinan. Da haka wannan shine manhaji wanda yake na daidai. Wannan ziyarar da kuka kawo mana muka zauna a cikin yanayi mai kyau na daraja juna da mutunta juna, bai fata da kai daga mabiyin Shi'a ka koma ɗan Salafiya ba. Ni da na marabce ka, na karɓe ka, wato na maka addu'a da fatar alheri, bai tayar da ni daga salafiyar da nake na koma ɗan Shi'a ba. To wannan kuma shine abin da ya kamata kowannen mu yana ganewa. Kuma irin wannan zaman, abin da zai baku takaici da wani ɗan basira da ya samu wannan al'ummar, wato toshewar basira da kuma tsabar irin tarkon da Yahudawa suka mana ya kama mu. Kuma irin wannan zaman da yanzu muka yi da ku, irin wannan zaman fa yanzu haka ɗin nan da nake muku wannan maganar, Ana yin sa a hotel-hotel tsakanin musulmi da bishop-bishop ɓangaren Kiristoci, wanda ƙungiyoyi na NGOs su suke shirya wannan, a tara bishop bishops. Ni ɗin nan da nake muku magana, ba wai jiyau ba ne ga nan, an yi da ni ba guda ɗaya ba. Ƙungiyoyi ne na NGO za su shirya, a gayyato malaman musulunci, a gayyato bishop bishop, fada fada, malaman Kiristoci, a haɗa su, a ce a matsayin wanda ƙasa ɗaya ta haɗa mu, saboda haka ya kamata a ce muna fahimtar juna. In ba haka ba, a matsayin mu na mazauna wuri guda, wani abu zai iya tasowa, in ba ma wata mu'amala da junanmu, za a iya kunno mana wutar fitina wanda za mu zo ta cinye mu mu duka. Saboda haka zaman waje ɗaya wajabta mana muna haɗuwa, muna tattaunawa da juna. Kuma har a irin wannan zaman su Kiristocin za su fito su faɗi abubuwa da yawa, su ce yanzu kamar kaza. Ina tuna taro na ƙarshe da na halarta irin wannan, wani daga cikin bishops yake bayani, yake cewa za ku ga matan Kiristoci suna ɗaɗɗare jikinsu, suna shiga ta bayyana tsaraici, suna shiga coci. Shi yake gaya mana cewa ba ma goyon bayan wannan, kuma ba koyarwar addinin mu ba ne, domin ya ga kamar ana aibata addininsu da wannan. To wannan ba koyarwar addininsu ba ne, kuma su hasali suna faɗa da abin, amma kamar wata fitina ce da ta shigo cikinsu, ya zama mafi yawan matansu irin wannan shigar suke yi. Abin ya zama ruwan dare, wanda inda za ka ce za ka hana wanda ta yi wannan ta shiga cocinka, to kusan cocin gaba ɗaya ruwan ta za a yi. To saboda haka, amma dai su ba koyarwar addinin su ba ne, kuma ya ɗauka ma ba sa wa'azi, ko kuma ma addinin ne ya koyar da ai haka, to ba addinin su ba ne. Ina tuna yake wannan bayani. Kuma irin wayannan tarukan live ake ɗaukar su, live ake ɗaukar su. Yanzu in ka zo duk jami'o'in ƙasar nan, ban yi istisna'i ba, duka akwai ɓangare mai zaman kansa, department na interfaith dialogue, wanda akwai daraktansa. Duk wata jami'a da ka sani akwai ɓangare na interfaith dialogue. Menene ma'anar interfaith dialogue ɗin nan? Kiristoci da Yahudawa a ringa samar da wani zama tsakaninsu da musulmi a matsayinsu na wanda ƙasa ɗaya ta haɗa, ya zama dai ana haɗuwa, ana tattaunawa da juna, ana fahimtar juna, don mu san ina ne muka bambanta, ina ne kuma muke da fahimtar juna a kai, saboda ƙarfafa zaman lafiya. To amma abin da zai baka mamaki, da yawa ko waɗanda suke membobi ne a wannan ɓangaren interfaith dialogue ɗin, sai ka samu kuma mutum yana memba a can, kullum yana yawon hotel da bin hall hall, ana zama da shi, ana tarurruka tsakaninsa da waɗanda ba musulmi ba. A lokacin guda kuma a samu irin wannan yanayin tsakanin aƙidu na musulmi, sai ka samu kuma ya ce bai yadda ba. Shi fa da yake jagoranci a can, a nan kuma sai ya ce bai yadda ba. Akwai wanda na san shi ya yi director na interfaith dialogue, ya yi director a department na interfaith dialogue a wata jami'a da ba sai na kira sunanta ba, daga cikin manyan jami'o'i na arewacin ƙasar nan. Shi darakta ne, kuma wannan yana cikin abin da ya taimake shi, ya ɗaga mai credit ɗinsa har ya samu matsayin da ya samu a jami'a, wanda ba sai na faɗi matsayin ba shi ma, saboda akwai irin matakin da baka isa ka taka shi ba a academic line, dole sai in ka riƙe wani abu da ya shafi administration, dole sai ka an dama da kai. To shi wannan shi ne ya ba shi dama ya samu inda ya samu. Amma wallahi azim, lokacin da Professor Imam Ibrahim Ahmad Sa'id Makari hafizahullah ya jagoranci coalition, wanda wannan coalition ko shakka babu falala gare shi za ta koma, domin shi ya ruwa da tsaki, ya ba da lokacinsa, ya kuma yi amfani da duk wata dama da yake da ita, ya ba da dukiyarsa wajen haɗa zama da zabo shugabanni da jagorori na addini na kowane ɓangare, waɗanda ake ganin suna da buɗaɗɗiyar zuciya, wanda za a iya zama da su a tattauna akan maslahar musulmi a wannan ƙasa.
Shi ya kira wannan zama, shi ya sponsoring zaman da dukiyarsa, ya yi duk abin da ya kamata aka haɗa wannan coalition ɗin wanda yake ƙarƙashin Council of Ulama. Council of Ulama kuma dama wani zaure ne na malamai wanda ya haɗa dukkan bangarori na malamai a ƙasar nan, wanda an kafa council ni ma ba a haife ni ba aka kafa Council of Ulama. To a ƙarƙashin umbrellar council aka haɗa wannan coalition ɗin. Fita ta farko da muka yi, muna tuntuɓar shugabannin addini, wanda na san dukan ku kun gagga abin da ya faru na yawon tuntuɓa da aka yi, wanda ake tattaunawa da ƙungiyoyi na addini akan mahimmancin samar da muryar musulmi guda ɗaya, saboda mu fita daga ƙangin da muke ciki a ƙasar nan na ƙasƙanci da wulaƙanci da cin kashin da ake mana ta kowane ɓangare. To ɗaya daga cikin waɗancan shugabannin Interfaith Dialogue ɗin, wanda kullum yana cikin zama da Kiristoci ba, saboda ƙasa ɗaya ta haɗa mu a fahimci juna, wai a zauna lafiya, amma bai yarda a yi wannan tsakanin musulmi ba. Saboda haka kafin ka ce mai har ya yi rubutu na ɓatanci. Kuma abin da zai baka takaici, a matsayin malami mai wa'azi, ka hangi mutane daga nesa, hoto kawai ka gani. Ai akalla kamar yadda Allah ya ce, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ai wani ne ma ya gaya maka wasu maganganu, ka san su, kana da contact ɗin da yawa a cikin su, ka san ma gidajen da yawa daga cikin su, dan akwai wanda yan garin sa ne, ya san inda suke. Kai akwai ma a cikin coalition ɗin akwai wanda ya san shi tun yana primary school. Ma'ana shi wannan da ya rubutun ɓatancin, akwai wani dattijo a cikin mu da ya san shi tun yana primary, ya san kowa. Ai akalla da ya kamata ka ce, to na ga hotunan, na ga kun je waje kaza, na ga kun ziyarci majalisar shura ta Tijjaniya ta ƙasa, na ga kun ziyarci ofishin Fityanul Islam helkwatar su da ke Abuja, na ga kun ziyarci helkwatar Izala ɓangaren Kaduna da ke Abuja, kun zauna da shugabanta na ƙasa da sakataranta da sauran jigajiganta irin su a Professor Pakistan. To me ya kai ku ne? Me ai akalla da sai ka nemi bayani. Amma duk da wannan ba, cewa wannan kawai duk wani salo ne, wani salo ne wai na a hana ahalus sunna suna raddi, saboda haka ba za mu yadda da wannan ba. To kaga wannan kage ne, ba wanda yi wannan magana. To wannan in malami na addini zai wannan, kuma malamin abun kunya, shi ne yake hada musulmi da kirista suke taro, amma yanzu bai yadda kuma musulmi da musulmi su yi taro ba. Zahabi ya faɗi wata magana kan na tsawaita da ya yi tarjamar Bishir a cikin Siyaru A'lamin Nubala, bayan ya kawo maganganun da aka yi akan a Bishir Almarisi ko Marisi, ya kawo maganganun aqwalul ulama alai ma qila fi, abubuwan da aka faɗi game da shi a Bishir, tunda malamai sun yi maganganu da yawa a kansa a matsayinsa na wanda yake yana cikin ru'usul jahamiyya. To bayan ya kawo maganganu malamai, musamman waɗanda suka kafirta shi, duk bayan Zahabi ya gama hikaito wannan, sai ya ce to kowa ne aka ce game da shi, ko ma me aka faɗi game da shi, mutumin da yake musulmi ne amma ana tuhumar musuluncinsa saboda wata bid'a, ba zai taɓa zama ɗaya kafin da ba shi da alaƙar musulunci. Mutumin da yake shi musulmi ne amma an tuhume shi da wasu bidiyoyi wanda har ta kai ana kafirta shi da su, ko da an kafirta shi da su, ba zai taɓa zama ɗaya da wanda shi dama bai ma taɓa jingina kansa da musulunci ba. Wannan matsayinsa daban, hukunce-hukuncensa daban. Saboda haka wato abin da nake so na ce a nan, in dai ka yarda ka yi alaƙa da wanda yake shi ba musulmi ba ne kwata-kwata, kuma inda zai samu dama ma rushe musuluncin zai yi gaba ɗaya, in dai ka yarda saboda zaman waje ɗaya za a haɗu da shi, to ina ga kuma mutumin da yake jingina kansa da musulunci, an haife shi a environment na musulunci, ya tashi a yanayi na musulunci, ko da kai a fahimtar ka kana ganin shi ba musulmi ba ne, to hukuncinsa daban a babin mu'amala da zamantakewa. Komin yadda kake kallonsa, za ka mu'amalance shi, ka zauna da shi zama irin na musulmi. Wannan ita ce ka'ida.
To balle kuma kamar yadda mu matsayin mu a fili yake, a bayyane yake, mutum mai cewa la ilaha illallah muna hukunta shi ne da wannan. Wanda duk yadda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mun karɓe shi a matsayin dan uwanmu ne musulmi. Wa hisabuhu ala Allah, sauran kuma tsakaninsa da Allah ne. Saboda haka wannan ita ce akidar mu, kuma akan ta muke, kuma ita ce akidar da muka san Ahlus sunna akan ta. Khilafan lil khawarij, sabanin khawarijawa, a makiya Allah, makiya addinin musulunci, wanda dama su ƙungiya ce kirkirarriya domin rushe addinin musulunci. Saboda haka wannan shine abin da muke kai. Mun yi maraba da ku, kuma mun karɓi wannan ziyara, kuma mun yi farin ciki da ita, kuma muna muku fatar alkhairi bisa wannan ziyara ta yan uwantaka ta musulunci, ta sada zumunci. Kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya muku ita a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu gaba ɗaya, yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Kuma na tabbata daga lokacin da ake samun irin wannan haɗuwa, ake abubuwa da yawa sun yi sauƙi ƙwarai da gaske, sun yi sauƙi, ba kuma don sun saukar da mu daga ra'ayinmu ba. A lokacin da ayyukan ta'addanci suke kan wato ƙayyonsu, ake yawaita ayyukan ta'addanci can da nan, ina tuna akwai abubuwa marasa daɗi wanda suka so su faru, kuma waɗannan abubuwan marasa daɗi da suka so su faru sun so su faru ne a sakamakon abin da na faɗi a baya, irin kallon kallo da kuma tsananin husuma da tsananin ƙyamar juna wanda yake tsakani, wato shi ya jawo. Amma dai Allah subhanahu wa ta'ala cikin lutufinsa, a cikin rahamarsa, ya yayyafa ma irin waɗannan fitintunun ruwa, wanda ko ban ambaci details ɗinsu ba, ko sani irin waɗannan abubuwan, Allah duka ya kiyaye. Wanda inda a yanzu ne, na san irin wannan ba zai faru ba. Kuma kamar yadda na ce, rashin fahimta ne, amma ita wannan mu'amalar ba ta nuna kowa ya sauka daga abin da yake kai ko kowa ya bar abin da yake kai. Ko raddi, raddi yana nan. Ai raddi daga lokacin da ka karantar da abin da kai imani da shi wanda ka san ya saba wa nawa, ai ko ka ce raddi ka mun ko baka ce ba, ai ka mun raddi, ko ba haka ba ne? Daga lokacin da misali wanda yake kan mazhabar Shi'a zai zauna a karantar da mazhabarsa, na san ya sha bamban da nawa, ko ya ce raddi yake mun ko bai ce ba, ai ya mun raddi, ko ba haka ba? Ni ma duk lokacin da zan zo karantar da nawa, ko na ce na mai raddi ko ban ce ba, ai na mai raddi. To raddi fa ba shine matsala ba. Raddi ya zama na ilimi, raddi ya zama na ilimi. Ko ba a tafsiri ba, ina tunawa akwai ayar da muka zo, "Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba", a cikin Suratu Shura. A lokacin na yi raddi wa Shi'a, amma ba irin raddin da aka saba a baya ba, wato raddi na cin mutunci, raddi na mora baki, raddi na sai ka sauka daga layi, ka shiga cikin shaksiyar mutane, ka shiga cikin mutuncinsu. Wannan raddin hashana wanda muka yi a baya, Allah ya yafe mana, mun daina irin wannan. To raddi ya zama na ilimi, ya zama abin da ka fahimta kai imani da shi shine za ka zo ka bayyana shi a ilimance, ba ka ci mutuncin kowa ba. To su kuma awam an gina su akan raddi fa, su a wajensu shine cin mutunci. In ka zo daga fara magana sai ka yi ta ƙoƙarin wato faɗin wasu maganganu wanda ba su da alaƙa da ilimi, ka ce mai baƙin kaya, mai baƙar aniya, mai kaza ba guga, mai wa. Kaga wannan duka maganganu ne wanda ba a rubuce suke ba, ba sa cikin littafi. Kai ne ka fito da su daga bakin ka don ka ji daɗi, ka more, ka burge mabiyanka, ka zagi wani. To wannan kaga husuma ce, ba raddi ba. Amma ka faɗi a babin nasiha, kuma ya zama duk abin da za ka faɗi ɗin nan ba wai buƙatar ka dugunzuma abokin saɓaninka ba, ba manufarka ba ke. Manufarka ya gane abin da kake son ka ganar da shi, ya fahimci abin da yake kan kuskure ne, a gudu tare a tsira tare. Shi ma ta ɓangarensa in zai yi zama wannan ita ce manufarsa, to wannan shi ne za mu rabauta. Amma ya zama manufarmu kowa me zai faɗi wanda zai tsaya a wuyan ɗan uwansa, me zai faɗi wanda zai zama ya baƙanta wa ɗan uwansa, ya munana masa, ya ji daɗi, ya more bakinsa. To kaga yanzu ba magana addini ake ba, ba kuma Allah ake nufi ba, kawai sai dai a yi ta kafa A yi ta assasa rigima da ƙiyayya. To galibi mabiya kuma in ba wannan aka yi ba, su a wajensu ba a yi raddi ba. Da haka in su kake so ka burge, to sai dai ka yi wannan. In kuma Allah ka nufa, to sai dai kai ta rigima da su, su ce a ka salamce, ai ka yi kaza. Salamcewa shi ne rashin amfani da kalmomi na tashanci da barikanci da cin mutunci. In dai zaka tsaftace kalamanka daga wannan, to sai a ce a kai ka salamce. To saboda haka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya zaunar da mu lafiya. Allah ya haɗa kan musulmi a duniya baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya kawar da ƙiyayya da rigimar da ke tsakanin
Da jin daɗi da wannan ziyara, kuma muna musu addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah kuma ya mai da kowa gidansa lafiya. To insha Allah wannan shi ne ƙarshen wannan zama. Sai mu ce subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To malam, mun ga da zama so sun buƙaci akwai